Kundin Hausa Novels.
Ba mahaukaci ba ne. Babi na 11. Da magariba Hujjaj ya shigo gidan, kalau da shi cikin sabuwar shadda, babbar riga da ‘yar ciki, komai sabo ne a jikinsa, sai walwala yake kamar bai taɓa shiga wani rikici ba. A tsiyace ta kalle shi kafin ta ce, "Ƙaryan banza da wofi, ina zaune labarin komai ya same ni da har kake wani fuffuka kana murna ka ɗauki ‘yarka ka ba wa mahaukaci wanda ba a san asalinsa ba." Ya ce, "Ai gwara ita akan ke da ‘ya'yanki Talatu. Dab kike da ki bar gidan nan, ki rubuta wannan ki aje, matsiyaciya kawai, duk kin tsiyata ni, zan dai auro wacce take daidai da arziki na." Ta buga cinya da faɗin, "Ai wallahi ƙarya kake Jamilu, ai na ci gida, ko ka sake ni ba zan fita ba, ina nan daram." Ya ce, "Tun da gidan ubanki ne ai sai ki zauna, sakarai shashasha kawai." Ƙwalla ta ci ko idanta tana rawar murya ta ce, "Shashasha ba, ai ka santa." A sukwane gaura mata mari wanda sai da ta ga gilmawar taurari. Ya nuna ta da yatsa da faɗin, "Wallahi kika sake wata magana a bakin aurenki, domin dama na gaji da zama da ke, mahaukaciya kawai." Ɗaki ta shige tana wani irin kuka mai tsima zuciya. Hadiza tana kwance a kan gado tana danna wayarta. Ufan bata ce ba, gaba ɗaya ma hankalinta yana kan hirar da take da saurayinta. Bayan sallar isha'i Hujjaj ya dira a gidan. Baba ta shimfiɗa masa tabarma suka gaisa kamar abin arziki. Shahida ta fito ta gaishe shi, ya amsa kafin ya ce ta nemi guri ta zauna. Gurin ya yi shiru na minti 2, ya yi gyaran murya da faɗin, "To alhamdulillah, bukatata ta biya gurin ganin na aurar da yarinyar nan a inda ya dace. Wannan mutumin ya fitar da ni kunya, saboda haka ko da yana tsince-tsince ne akan bola zan iya bashi auren 'yata, saboda ya yi min abin da ba zan mance ba. Shahida 'yata ce, ni ne ubanta, ni nake da iko a kanta, saboda haka babu wani mahalukin da ya isa ya ce ga yanda zan yi da abin da nake da iko a kansa." Ta ce, "Dakata Jamilu." Ya kalle ta ido cikin ido, ta ci gaba da cewa, "Ai na ɗauka arziki ne ya kawo ka gidan nan, ashe rashin kunya ka zo ka yi min." Ya ce, "A'a, ba nufi na kenan ba." Ta ce, "Idan ba nufin ka kenan ba, me zai sanya ka dinga wasu maganganu masu kama da jirwaye?" Ya ce, "Surutai nake ji a gari cewa wai na ɗauki ‘yata na bawa mahaukaci wanda ba a san daga inda ya fito ba. Na ga dai ni na haifi ‘yata ba, na gani na haifi abata, kuma wannan maganar na san daga gidan nan ta fito." Ta tsira masa ido kawai tana kallon sa, ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda na faɗa da farko cewa mutumin nan sanadiyarsa na fita daga cikin ruɗani, to wallahi ko doke-doke yake yana tsince-tsince a bola, hakan ba zai hana ni na bashi yarinyar nan ba. Dalili ya rufa min asiri na a lokacin da yake dab da tonuwa." Jiki a sanyaye ta ce, "Allah ya sanya alheri." Ya amsa da amin, ya ci gaba da cewa gobe da sassafe zai zo ya ɗauke ta su tafi can Abujan inda yake aiki. Ya yi alkawarin cewa bayan an kwana biyu zai zo ya ɗauke ni domin na je na ga mazauninsu. Na amince da maganarsa 100%. Ke Shahida, wannan mutumin daga yau shine uwarki, shine ubanki, kuma mijinki. Ina yi bari na bari, ke kika gan shi kina so, kika amince da aurensa. Saboda haka kada na ji wata magana ta biyo baya, wannan shine abin da zan faɗa miki. Ta ɗaga kanta da faɗin, "Insha Allahu zan yi ƙoƙarin yi masa biyayya baba, a ci gaba da yi mana addu'a." Ya kalli Baba Asabe da faɗin, "Ko akwai nasihar da zaki mata, domin tafiya nake so na yi da ita can gidana da wuri za su wuce." Ta ce, "Ai ka riga ka gama yi mata nasiha a Jamilu, ni kuma asuwa a matsayinka na ubanta ai ka gama komai kuwa a jikinsa." Ya kalli Shahidan da faɗin, "Ki shiryo ki fito, ina waje ina jiran ki." Ya miƙe tsaye tare da zura hannuwa cikin aljihu. 3,000 ya ɗauko ya ajiye a gabanta da faɗin, "Allah ya ba mu alheri." Cike da rashin kuzari ta bi shi da kallo tana Allah wadai da mugun halinsa. Ta juya ta kalle ta tana zaune ta kasa tashi, ballantana ta shirya kamar yadda ya umarce ta. Ta ɗan buɗe muryarta da faɗin, "Ki tashi ki sanyo mayafi ki bi shi Shahida. Ai magana ta ƙare, ni dai na yi iyakar bakin ƙoƙarina a kan lamarin. Ba zan yi miki baki ba, sai dai addu'ar Allah ya tabbatar da alheri." Wani irin kuka ya kubce mata, sai kawai ta rungume ta a jikinta tana faɗin, "Baba, dan Allah ki yafe min, kada ki kullace ni, ki ci gaba da yi min addu'a." Tana kuka sosai ta ce, "Shahida, addu'a a kanki ai yanzu na fara, ba zan daina ba har sai ranar da Allah ya ɗauki raina. Amma har cikin raina ban so ki wannan rayuwar ba. Na so ki auri miji nutsatse mai hankali, ɗan gari mafi kusa da ni, wanda zai kula min da ke da lalurarki. Amma hakan bai samu ba sai wannan ƙaddarar, to ina roƙon Allah ya sa ta zama alheri." Sosai suka runguma juna suna ta kuka. Sala ta dinga kyalkyala musu dariya tana yi musu bidiyo.
Da ƙyar suka rabu da juna, kowanne zuciyarsa babu daɗi, musamman Baba Asabe da har yanzu abin bai kwanta mata a rai ba. Ita kuwa Shahida kukan rabuwa da ita kawai take, amma a cikin zuciyarta ba ta tunanin komai face alheri, domin ba ta tsammanin cewa masoyin nata zai cutar da ita. To tun a mota ta sha jinin jikinta gaba ɗaya, sai ta yi sanyi, jikinta ya mutu, ta dinga kallonsa a fakaice tana jin wani irin tsoro a cikin zuciyarta. Gaba ɗaya kamar tun da aka halicce shi bai taɓa dariya ba, fuskarsa murtuk, san ma ya ƙi yarda ya kalle ta, ballantana ta samu sararin yi masa wata magana. Tun bayan da ya ɗauko ta daga gaban mahaifinta ya rikiɗe, ya zama mara farin ciki, ko a motar ma bai yarda ta zauna a kusa da shi ba, cewa ya yi ta je can ta zauna cikin mata 'yan uwanta. Ta dinga tunane-tunane marasa kyau a cikin zuciyarta, amma bata bari abin da take rayawa a ranta ya yi tasiri ba, kawai sai ta dinga nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda take bata taɓa doguwar tafiya irin wannan ba, shi yasa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta gaji sosai, sai addu'a take Allah ya sa su sauka lafiya, ko ta samu ta miƙe ƙafafunta. Matar da ke kusa da ita ta ba ta fiyo wata. "Karɓi ruwa 'yan mata, na ga kamar kin gaji." Bata ji maganar ta ba, kawai dai ta ga tana miƙa mata ruwa. Da sauri ta sa hannu ta karɓa, ta buɗe baki za ta yi magana, ya juyo daga mazauninsa, wata muguwar harara ya daka mata, fuskarsa a mugun haɗe. Sai ta yi saurin sunkuyar da kanta, gabanta na wani irin faɗuwa, ta mayarwa da matar ruwan da sauri, jikinta sai rawa yake. Matar ta bi ta da kallon mamaki, sai kuma ta taɓa bakinta ta ajiye ruwan da faɗin, "Kin yi wa kanki." A galabaice suka isa Abuja, yanda ta fahimta kamar ta fi kowa galabaita, watakila saboda rashin sabo ne. Ya riga ta fita daga motar, yana tsaye na jiranta ta fito. A gajiye likis ta fito, nan ta ga yanda ya sa baƙin gilashi a idonsa tare da rufe kansa da baƙar hular sanyi. Ta san ta ɗan tsaya a gefensa tana bin tashar da kallo. Ga rana ta ƙwallare, jama'a kowa na gabatar da abin da yake gabansa. Hannunta ya riƙe, ya ja ta suka nufi wata rumfar kwano gurin wata mai sayar da abinci Bayarabiya. Cikin harshen Turanci suka gaisa kafin ya shaida wa matar cewa ga ajiyar yarinya ya kawo mata, ta bata abincin da zai ishe ta, anjima zai turo a ɗauke ta. Wanda zai zo ya ɗauke ta sunansa Sule. Ta amsa da to kafin kalle ta da faɗin, "Zo ki zauna," tana nuna mata wata kujera. Gabanta ya dinga duka yana daka. Gabanta ya dinga duka yana daka. Hawaye suka ciko idonta, ita dai bata ji abin da suke cewa ba, amma ta fahimci kamar barinta zai yi a gurin, ganin yadda matar ke kallonta tana nuna mata gurin zama. Ta riƙe hannunsa tana girgiza masa kai, wasu zafafan hawaye suka kubce mata. Saurin ɗauke kansa yayi, ya cire hannunsa daga nata, ya kalli matar da faɗin, "Tana da matsalar kunne, ba sosai take ji ba." Da kansa ya ja hannunta ya kai ta ya ajiye akan kujera. Fuska a murtuƙe ce, "Zan je wani guri ne, shi yasa na kawo ki a nan na ajiye, amma zan turo a ɗauke ki, kada ki damu." Bajira ta ce wani abu bai ya saurin barin gurin, ko waiwayenta bai yi ba. Duk kyawun abincin bai ba ta sha'awa ba. Gaba ɗaya ma ba ta cikin nutsuwarta, tsoro da fargaba sun yi mata da baibayi. Tunani ma ta rasa wanne kala za ta yi. Sa'i da lokaci take share hawaye tana bin tashar da kallo da nazarin wace rayuwa za ta fuskanta a nan gaba. Ikeke, matar da ke sayar da abincin kenan. Ta kalle ta a karon da ba zai lissafa ba, domin tun tana lallaɓa ta ta ci abincin har ta gaji. Ta zuba mata ido, sai dai haka kawai take tausaya mata idan ta tuna cewa kurma ce ba ta ji sosai. Ta yi tunanin abubuwa da yawa akan yarinyar. Ta yi tunanin mutumin ya yi kawalcinta ne domin ya dinga biyan buƙatarsa. Sai dab da magariba Sule ya je domin ɗaukar ta. Ko kusa ko alama bai gane ta ba, ballantana ya tunanin wani abu. Ko da yake can baya da ya je bincike a lokacin da abin ya faru, duhun dare ya shigo da kuma cikowa da mutane shine dalili. Suka gaisa da Ekeke kafin ya shaida mata shine Sule ya zo tafiya da yarinyar. Ta ce to kuɗin abincin 2,000, sai kuɗin jira 3,000. Duk da bata ci abincin ba, ita wannan ba damuwarta ba ne. Sule bai ja doguwar magana ba, ya ciri kuɗinta ya bata. Jiki a sanye take bin sa tana ta addu'a a cikin zuciyarta. Bata ƙara firgita ba sai da ta ga shirgegiyar motar da ya buɗe mata wai ta shiga. Ai sai hawaye suka fara zuba, kuka sosai take tana waiwaye a gurin. Ta tsorata don gani take kamar sace ta za a yi. Yayi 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 da ita ta shiga, amma fafur ta ƙi.
Shiga sai kuka take tana nema ta tara musu mutane a gurin. Wayarsa ya fito da ita ya kira mai gidan nasa ya shaida masa halin da ake ciki, ya ce ya bata wayar su yi magana. Nan ma da ƙyar ta karɓi wayar, jikinta sai rawa yake. Da muryar da ya aro ya yi mata magana da ƙarfi yadda za ta ji. "Shaida, ki shiga mota, Sule zai kawo ki gidan da nake aiki, wato gidan mai gidana kamar yadda na miki bayani a can baya. Za mu zauna a gidan ne a wani sashe da aka bamu. Ina nan ina jiran zuwanki." Hankalinta ya kwanta jin muryarsa a sanye, ta ce, "To." Ta miƙa masa wayar tana godiya a cikin ranta domin wallahi ta yi tunanin Sule sace ta zai yi. Girman gidan da tsaruwarsa ya firgita ta sosai. Sai ta ƙara shiga ruɗani, zuciyarta ta ci gaba da yi mata tunane-tunane marasa kyau. Wani ɓangaren na zuciyarta na nuna mata cewa baban baba mutumin arziki ne, ba zai cutar da ita ba. Tafiya mai tsayi suka yi a cikin gidan domin kwalta ce a shimfiɗa har sai da suka kusa kaiwa ƙarshen gidan. Sannan ta ga yayi fakin, sai ta dinga kalle-kalle a gurin tsit sai shuke-shuke da kukan tsuntsayen da ke sauka a kan ciyayi gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Cikin zuciyarta take ta nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya buɗe mata ƙofar motar, alama ya mata da ta fito da hannunsa. Kin fitowa ta ido jawur take kallonsa kafin ta buɗe baki cikin yanayin magana ta ce, "Ina ne nan ɗin?" Ya ce, "Gurin da zaki zauna ne, mai gidana ne ya ce a kawo ki nan." Sai ta kasa fahimtar inda maganarsa ta dosa, kawai dai ta zuba masa ido tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Cikin wayo da dabara ya ce, "Ai yana ciki yana jiran ki kamar yadda ya faɗa miki a waya." Shi ma ya faɗi maganar ne kawai ba tare da ya san abin da ke faruwa ba. Jin abin da ya ce ya sa ta ɗan ji ƙwari a jikinta, ta fito daga motar. Ya yi mata jagora zuwa wani keɓantaccen sashe, ya buɗe mata ta shiga da bismillah a bakinta tare da jin faɗuwar gaba tare da ita. Tana shiga ya mayar da ƙofar ya rufe da ke, ya bar gurin da sauran gaske. Shiru falon, babu alamun motsi, sai dai tsaf ko ina a tsare, babu datti a ko'ina. Falo ne mai girma da kujeru masu kyau da labulaye, sai ɗakin bacci guda biyu da kicin da banɗaki duk a falon. A hankali ta zauna kan kujera mai cin mutum ɗaya. Tana sake nazarin falon, gefe guda kuma zuciyarta sai bugawa take, shin ko daga ina mijin nata zai fito oho? "Yallaɓai, komai ya kammala, yarinya tana wannan sashen da ka umarce ni da na ajiye ta." Sule ne yake wannan maganar lokacin da yake zaune a gabansa. Ya cire falon gilashin da ke sakaya a idonsa ya kalle shi sosai kafin ya ce, "Mata ta ce Shahida." Da sauri Sule ya kalle shi da ɗimbin mamaki a tare da shi ce, "Matarka, yallaɓai?" Ya yi murmushi da faɗin, "Ƙwarai kuwa, a jiyan nan aka ɗaura min aure da ita. Ita ce yarinyar da mutumin nan da na sa ka yi min bincike a kansa." Sule ya dinga jinjin al'amarin ya ce, "Wallahi yallaɓai, ban gane komai ba, ita kanta yarinyar ban gane ta ba, sai dai na yi ta mamakin dalilin da ya sa ka keɓance ta a gidanka. Sai na ce to ko da wani abu ne wanda kake shiryawa?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa Sule, kai ɗin yaro ne amintacce wanda na yarda da shi, na san cewa ba za ka mance wahalhalun da na sha can baya ba. Auren farko ban yi dace ba, na biyu ma haka. Wannan dalilin ya sa gaba ɗaya nake tsoron duk wata ‘ya mace saboda kaidi da sharrinsu. Da yawa ‘yan uwa da abokan arziki suna faɗin ai ba duka suke da mugun hali ba. Bahaushe ya ce wanda maciji ya sara idan ya ga baƙin tsumma dole ya razana. A cikin zuciyata na cire aure gaba ɗaya daga raina, saboda samun zaman lafiya na daga baya surutai na jama'a yayi yawa a kaina, cewa ba girma na ba ne na zauna babu aure. Wannan dalilin yasa na janye ƙudurina. Auren wannan yarinyar na yi shi ne da manufofi da yawa, saboda haka kai kaɗai ne a gidan nan ka san wannan yarinyar matata ce. Akwai wani shiri da nake a kan lamarin duk dan na gwada ta da tarbiyyarta." Numfashi ya sauke kafin ya ci gaba da cewa, "Matata ce, amma za ta zauna a matsayin matarka na ɗan wani lokaci. Ina nufin ko da wani daga cikin iyalina zai tambaye ka sai ka amsa da cewar matarka ce. Shikenan, amma babu ruwanka da zuwa sashen sai dai idan ni na aike ka gurinta." Sule ya sauke zazzafar ajiyar zuciya a sanye ya ce, "To shikenan Alhaji, Allah ya sa a dace da ta gari. Ina yi maka fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa an yi kenan." Ya amsa da amin ya rabbil alamin. Sule, za ka iya tafiya, sai na neme ka. Godiya ya yi sosai kafin ya tashi ya tafi cike da mamaki a tare da shi. Ko da yake bai ga laifin mai gidan nasa ba, duba da cewa a can baya mata sun wahalar da shi, don ya yi hakan ba laifi ba ne. Kuka ta ci sosai ganin duhun dare ya shigo, gashi babu haske a falon. Ko ina ya yi duhu, sai labulen tagogin da ke falon ta janye haske ya shigo.
Hakan ya sa iskar sanyi ta dinga shigowa, jikinta ya dinga kyarma. Da sauri ta takura jikinta akan kujera, tsoro na sake kaneneye ta. Buɗe tagogin da ta yi sai idanuwanta ya dinga yi mata gizo, ta dinga ganin gilmawar abubuwa da yawa. Da sauri ta je ta sauke labulen ta koma ta zauna. Babu abin da ya fi damunta irin sallar magariba da isha'i, ga yunwar da take mugun sasakarta. Jin motsi kamar ana taɓa ƙofa ya sa gabanta ya tsananta faɗuwa. Ta tsira ƙofar ido, duk da ba ta da tabbacin ganin fuskarsa saboda duhu, amma a jikinta take jin shi ne zai shigo. Ya shigo da sallama ciki-ciki, bata ji ba amma ta ga inuwarsa. Tsaye ta miƙe, har yanzu jikinta bai dawo daidai ba. Ya kunna hasken ƙaramar wayarsa. Nan ya hange ta a tsaye ta tsira masa ido, lokaci guda ya fahimci firgici da tsoro a tare da ita. Sunanta ya kira babu walwala a fuskarsa. Ta amsa cikin rawar murya. Ya ce, "Zo ki karɓi wannan ledojin, kayanki ne a ciki." A sanye ta ƙarasa kusa da shi, ta sa hannu ta karɓi manyan ledojin da ke hannunsa. Bayansa ta bi ganin ya nufi ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon. Ya juyo ya kalle ta babu yabo babu fallasa ya ce, "Nan ɗakina ne, kuma ina buƙatar sirri, ki ɗauki wancan ɗakin ya zama naki." Ya faɗa yana nuna mata ɗaya daga cikin ɗakin. Yana gama maganarsa ya buɗe ya shiga ya bar ta a tsaye da ledoji a hannunta. Ta jima a tsaye a bakin ƙofar ɗakin tana tunane-tunane, daga bisani ta fara laliban hanya tun da ya shige ɗakinsa da hasken sai falon ya dawo inda yake duhu sosai. Ta nemi kan kujera ta zauna ba tare da ta yi tunanin shiga ɗakin ba, saboda tsoro take ji, tana ganin gwara ta zauna a falon shi ma ya fi mata alkhairi. Amma haƙiƙanin gaskiya baban baba ya yi mata bazata, ba ta taɓa tunanin zai mata wannan wulaƙancin ba. Hawaye masu tsananin zafi suka shiga kwaranya a saman fuskarta. Fitowa ya yi daga ɗakin ya ji shashshekar kukanta. Tausayi ta bashi amma bai nuna ba, ya ɗaga muryarsa sosai, "Ke, menene kike wa mutane kuka?" A zabure ta juyo tana kallonsa, sai kuma ta sunkuyar da kanta amma bata fasa zubar da hawayen ba. Ya ja tsaki da faɗin, "Ko yunwa kike ji?" Kai ta ɗaga masa alamun haka ne. Sannan ta yi namijin ƙoƙarin faɗin, "Ina so ne sallar magariba da isha." Ya ce, "To waye ya hana ki? Da duk zaman da kike a gidan baki sallar ba?" Ta ce, "Duhu ko ina babu haske." Ya ce, "Ki buɗe wannan ledojin da akwai fitila da batiri a ciki sai ki kunna." Da sauri ta fara dubawa, ya kunna mata hasken wayarsa har sai da ta saita fitilar ta kama, sannan ya kashe wayarsa ya kama hanyar fita. Ta bi shi da wani irin kallo, zuciyarta sai bugawa take. Tana ɗaura alwala a banɗakin da ke cikin falon ta dinga jin motsinsa kamar yana shigowa da abu. Sai da ta fito ne ta fahimci cewa kayan abinci ne. Nan falon ta gabatar da sallolinta, ta jingina jikin kujera tana kallon shiga da ficensa tsakanin kicin da ɗakinsa. Gani ta ya zo ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ido ya zuba mata sai ta kasa jure haɗa ido da shi, domin yanzu gaba ɗaya tsoro yake bata. Ya sauya sosai, ya dawo baban baba na asali wanda ta san shi a lokacin da yake kwanciya a ƙasan mota. Gyaran murya ya kafin ya kira sunanta yadda za ta ji. Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce, "Nan ne gurin da mai gidana ya bani domin na zauna da iyalina. Bayan haka kuma sa'i da lokaci za ki dinga zuwa kina gaisawa da kakarsa wacce take zaune a cikin gidan. Za ki dinga taimaka mata da wasu abubuwa duk da cewa akwai masu aiki, amma ke ma za ki shiga sahunsu. Akwai kayan abinci a kicin, komai da komai na buƙata. Mai gidana ya bani kuɗi na yi miki siyayya. A cikin ledojin nan akwai kayan sawarki kala huɗu da mai na shafa da sabulun wanka da wanki da sauran tarkacenku na mata. Abin da babu kada ki yi ƙoran baki sai ki sanar da ni, amma ina so ki zauna da masu gidan nan lafiya, musamman mai gidana, domin shi ya mayar da ni cikakken mutum kamar kowa. Wannan dalilin yasa nake so ki yi masa biyayya kamar yadda za ki yi duk wani abu da yake buƙata ki yi masa." A sanye ta ce, "Insha Allahu zan yi iyakar bakin ƙoƙarina, ni dai burina ka riƙe ni amana kamar yadda ka yi alƙawari." Tsaki ya ja kafin ya miƙe tsaye ce, "Wace amana kuma? Ki daina wannan magana domin kada ki manta fa ke kamar siyanki ne a gurin mahaifinki, saboda haka ki daina wannan maganar." Wani irin kallo take masa tana jin maganganunsa na amsa kuwa a kunnenta. "Kada ki manta fa ke kamar siyanki ne a gurin mahaifinki, don haka ki daina maganar amana." Wannan magana ta jima tana yi mata yawo a ƙwaƙwalwarta.
Jin yunwa na nema ya halaka ta yasa babu shiri ta ɗauki fitila ta nemi hanyar kicin. Ta je tana laliban abinci. Ai kuwa ta samu filas cike da dambun shinkafa wanda ya ji kayan haɗi. Ga ledojin ruwa nan fiyo wata ta ɗauka ta fito da filas ɗin abincin a hannunta. A taƙaice dai Shahida ita kaɗai ta kwana, domin tun da ya fitar nan bai dawo ba, tun tana jin tsoro har ta haƙura ta bar wa Allah al'amarin. Sai dai bakinta bai daina addu'a ba har san da bacci ɓarawo ya sace ta. Matsin shigowarsa da asuba ya tashe ta, sai ta miƙe zaune da sauri tana laliban fitilar da gurin tocin da gurin bacci ta faɗi a gurin. Batirin duk suka watse. Shigowarsa ya yi daidai da lokacin da ta gama gyara fitilar, haske ya mamaye falon. Ya kalle ta babu walwala a tattare da shi ya ce, "A nan kika kwanta?" Kanta ta ɗaga masa alamar e, ya kama hanyar ɗakinsa ba tare da ya sake wata magana ba. Wannan ya sake tabbatar mata da cewa ba a gidan ya kwana ba. Jiki a sanye ta alwala ta fito a nan falon dai ta gabatar da sallah. Ta jima tana addu'a tana kuka sosai take neman sassauci a gurin mai duka domin bata taɓa tunanin cewa za ta fuskanci irin wannan matsala ba. Sai da gari ya waye sosai ya fito cikin shiri ya ɗora rigar sanyi babba da sabuwar hula irin sanyi da sabuwan hulan sanyi ya rufe kunnuwansa sannan ya rufe idonsa da gilashi baƙi. Tsira masa ido ta yi domin ganin ta yi kamar ya yi haske ba kamar can baya ba, sai dai har yanzu wannan ƙasumbar tana nan duguzaza tare da tsalli-tsallen furfura. Ganin yadda take kallonsa sai ya sha kunu ya ce, "Na zama TV ne?" Bata ji abin da ya faɗa ba, amma yanayin yadda ya maganar yana tsatsare ta da ido ta fahimci cewa ransa a ɓace, sai ta ɗauke kanta tana mamakinsa a cikin zuciyarta. Gyaran murya ya sosai ya buɗe ta domin ta ji abin da zai faɗa mata. "Zan tafi can kudu wani aiki kamar yadda mai gidana ya umarce ni, don haka za ki ci gaba da zama a nan babu wata matsala. Tunda akwai ci da sha, saboda haka ki kwantar da hankalinki, amma ban amince ki je ko ina ba. Abin da na aminta da shi zuwa gaishe da kakar mai gidan kamar yadda na faɗa miki da farko." Tsoro ta cire a ranta ta kalle shi sosai kafin ta ce, "Shi mai gidan naka bai san cewa kai ango ba ne zai tura ka wata duniya? Kada fa ka manta amana ka ɗauko ni a gaban iyayena. Me yasa tun kafin tafiya ta yi nisa ka sauya hali? Wallahi ban yi tunanin haka daga gare ka ba." Hannu ya ɗaga mata da faɗin, "Zaki min rashin kunya ne?" Ta girgiza kanta ya ci gaba da cewa, "Idan na zauna a gidan me zan yi miki da har kike wannan maganar?" Sun kuyar da kanta tai tana mamakinsa. Ya ci gaba da cewa, "Ai ban taɓa ganin makwaɗaicin uba irin naki ba, wanda bai san kima da mutuncin 'ya'yansa ba, domin ya bani aurenki ne a matsayin fansa a gare shi. Ke da bakinki kuma kika yi alkawarin girmama mai gidana saboda alherin da ya yi miki ke da mahaifinki. Amma har kina da bakin faɗin wata magana a kansa, to ki iya bakinki. Idan ba haka ba ranki zai yi mummunan ɓaci." Kuka take sosai ta ce, "Yanzu me ya kawo wannan maganar? Wato kana so ka nuna min cewa mai gidanka ya fi ni kenan? Kada fa ka manta ba ni da kowa a wannan gari sai kai. Ban san ko ina ba, sannan akwai rashin sabo. Wannan shine dalilina na faɗin wannan maganar, amma ba da cin mutunci ba." Sai ya miƙe tare da faɗin, "Ni dai na faɗa miki ki kiyaye kuma ki iya bakinki. Mai gidana ya fi kowa daraja a gurina, ciki kuwa har da ke. Matuƙar kina so na shirya da ke, to ki girmama shi kuma ki san irin magana da za ki dinga faɗa a kansa." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana.
Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.